Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai wajen ƙarfe 2:30 Mujahid ya isa gida, ya samu ya watsa ruwa, sannan ya fito ya nufi kamfanin Alhaji Ayuba. Yana isa ya fakin a harabar, ya fito ya nufi wani mutum da ya gani a zaune a kan kujera ƙarƙashin bishiyar mangwaro yana shan iska. Ya mishi sallama, sannan ya tambaye shi Baffa Kamis, dan ya san yanzu shine mai kula da kamfanin kamar yadda ya ji labari a wajen Bina. Ya sanar da shi cewar baya ciki, dazun ya zo amma ya wuce gida. Na Allah, ko zaka sanar da ni unguwar da yake? Yana Dala ne, kusa da gidan Malam Mamman, ƙaninsa ne ma. Ko za ka yi min kwatance? Nan ya kwatanta masa, sannan ya mishi godiya ya wuce. Mujahid ya nufi wajen aikinsa, sai misalin ƙarfe 5 na yamma ya wuce unguwar su Bina. Ya sa bai sha wata wuya ba wajen gano gidan. Ya fakin, ya aika wani yaro da ya mishi sallama da Baffa. Ba jimawa yaron ya fito, sanar da shi ya ce yana zuwa. Bayan minti 5 sai ga Baffa ya fito. Da sauri Mujahid ya isa wajen shi, ya rusuna ya gaishe shi. Baffa ya miƙa mishi hannu ya noƙe ya shiga sosa ƙeya. Baffa ya murmusa ya mishi iso cikin zauren gidan wanda aka shimfiɗa tabarma suka zauna. Baffa ya ce, "Bawan Allah, daga ina?" "Ni suna na Mujahid, dama na zo ne akan wata magana." "Ta me fa?" "Dama Bina ce ta turo ni wajenka akan na nema mata gafara tare da neman izinin aurenta. Daga nan sai ka faɗa min inda mahaifiyarta take. Ta ce na je na isar da saƙonta. In har ban yi mata haka ba, to ta ce ba za ta aure ni ba." "Ita Mubinan ce ta ce haka? To waya ina kuka haɗu? Yarinyar da ta ɓace tun shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata, dama tana raye ne bata neme mu ba?" Mujahid da sosa ya gabansa yana faɗuwa. Sai yanzu ya gane ya yi wauta da bayanin da ya wa Babba. Ya nisa ya ce cikin sanyin murya, "A Kaduna na haɗu da ita, mun jima muna tare, ban san ahalinta ba, kuma bata sanar da ni komai ba sai wannan bayanin, kuma tana tsoron zuwa wajen ku saboda bata san wata irin tarba za ku yi mata ba, shi yasa ta fara turo ni. Ta ce na je kamfanin Alhaji Ayuba zan samu adireshin ka, shi yasa na zo saboda ina son kuɓutar da rayuwarta akan zaman da take yi ta kaɗai." "Subhanallah, ashe tana raye. Me yasa ta aikata haka? Shikenan, ni dama kullum burinmu mu samu labarin inda take. In ka koma ka ce mata bata yi mana komai ba, ta dawo gida cikin gatanta. Insha Allah zan sanar mata. Madalla. Batun neman izinin ba zan ce maka komai ba har sai ta dawo gida kafin zan amsa maka. Sannan mahaifiyarta ba ta nan, tana Gombe tare da ƙannanta." "To na gode Baffa, in ba damuwa ko zaka bani adireshin su, zan je na duba su dan na cika mata alƙawarin da na ɗauka." Nan take Baffa ya sanar da shi adireshin su mama. Mujahid ya godiya, ya ciro bandir 'yan 500 na 50,000 ya dire mishi a gaban shi, sannan ya miƙe. Babba ya mishi godiya, suka yi sallama, ya wuce cike da farin ciki. Washe gari da ƙarfe 7 na safe Mujahid ya nufi Gombe ba tare da ya sanar da kowa ba. Ya cika mota da mai har da extra a galan. Shi ma ya ajiye. Zuwa 12 rana ya isa Gombe, har ya samu hotel, ya wanka, ya ci abinci, ya huta. Sai bayan sallar la'asar ya nufi cikin garin yana tambayar anguwar da Baffa ya faɗa mishi. Bai sha wata wahala ba ya samu cikakken inda suke, har ƙofar gidansu ya samu ya isa. Ya ga wani saurayi ya kai shi ya masa ya ga wani saurayi shi ya karasar da yi mishi kwatance har ƙofar gidansu iyayen Mubina. Ya mishi ya ihsani ya wuce. Mujahid yana cikin mota yana kallon duk wanda suke wucewa. Ya zuba ido ko zai ga ta fito daga cikin gidan. Amma shiru har gabanin sallar magariba, sannan ya juya akalan motar sai ya koma masaukinsa. Ya bari sai gobe insha Allah zai dawo da kuma niyyar wucewa da ita ko ta ki ko ta so. Haka ya kwana cikin zulumi da tunanin yadda zai samu ya shawo kanta. Dan ya gama sanyawa a ransa dole ya tare za su koma Kano, ko me zai faru sai dai ya faru. Bayan ya yi sallah asuba ya jima bisa sallah yana tasbihi, daga bisani ya dora da addu'a da neman kariya daga dukkan abin ki akan Allah ya cika masa burinsa ya kawo masa komai cikin sauƙi. Ya shafa sannan ya koma kan gado ya kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Sai 8 da kusan rabi ya farka, wanka ya fara yi. Ya kira room service suka kawo mishi abinci ya karya.
Sannan ya shirya cikin ƙananuwan kaya, ya haɗa kayan sai sanya a jaka, ya ɗauki komai nashi ya fito ya rufe ɗakin. Ya je ya ba su ki, sannan ya fito ya shiga mota, ya zuba kayan shi a baya, ya shiga mazaunin direba ya tayar da motar ya wuce gidan. Yana isa ya tsaya ya samu wani ƙaramin yaro ya tura shi gidan cewar ya kira masa Mubina. Yaron ya shiga gidan da sallama, lokacin kaka tana tsakar gida tana shan hantsi. Ta amsa mishi. Yaron ya sanar da kaka cewar ana sallama da Mubina. Cike da mamaki kaka ta ce, "Waye?" Wani mutum ne yana tsaye jikin mota. A lokacin ne su Bina suka fito daga ɗaki ita da mama, dan sun ji saƙon ana neman ta. Dukansu mamaki ya cika su, kaka ta ce wa yaron ya ce tana zuwa. Ya fice da gudu abinsa. Mubina ta ce, "Kaka, ya zaki ce ina zuwa? Ni da tunda na zo garin nan ban fita ba, waye ya san da ina nan har ya aiko a kira ni? Ki dai je ki duba, wataƙila daga cikin ƴan uwanki ne da suka zo za su ganki. Shine ya ji har yana son ki, shine yanzu ya turo a kira miki shi. Ni dai gaskiya babu inda za ni. Da dai kin fita kin ga kowaye," cewar mama. Ba inda ta iya saboda ba ta son musu. Ta koma ɗaki ta ɗauko hijab ta saka ta fita. Ranta na yi mata suya da faɗan yaushe ta zo da har za a fara damunta. Tunda ta iya rabuwa da Sufiyan ba ta tunanin akwai wanda zai kuma samun zuciyarta. Aure ma baya gabanta, tuni ta ajiye shi a wani ɓangare. Tana isa ƙofar gida ta daga kai sai ta hango shi jikin mota ya kafe ta da ido. Kirjinta ne ya buga, ta tsaya tana ambaton inna lillahi. Ta cika da tsananin mamaki da tunanin ko gizo yake mata. Ta kowaye har zuwa gabanta yana murmushi. Dan ta tabbatar da shi ɗin ne. Ai kuwa ta tabbatar ɗin, wani irin yawo mai ɗaci ta haɗiye. Uban waye sanar da kai inda nake? Kai ko wani irin maye ne da ba za ka bari na huta ba? To maza ka kama hanyar ka koma inda ka fito tun kafin na sa a yi maka ɗan banzan duka. Dan wallahi in dai na sa aka yi maka duka sai ka yi jinya a asibiti. Kuma wallahi duk abin da ya samu yan uwana ka yi kuka da kanka. Mujahid bai ce mata a ufan ba, murmushi murmushi ya juya mata baya fara tafiya, sai da ya taku huɗu kafin ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ya ce, "Na zo ne na tafi da ke domin mu ƙarasa yaƙin da kika soma na son ganin bayan Alhaji Nasir, Alhaji Tahir da kuma mahaifina. Amma tunda ba kya buƙata ta, zan koma na ci gaba da hidimata, ki ci gaba da ɓoye-ɓoye har ranar da za su ganki su kashe ki." Yana kaiwa nan a zancensa ya wuce zuwa wajen motarsa. Ai da gudu Bina ta bi bayan sa cike da kiɗimewa da tashin hankali. Duk ta shiga ruɗu da tunanin ina ya ji labarin komai haka. Mujahid yana isa mota ya buɗe ya shiga. Haka ita ma Bina ta zagaya ta buɗe gefensa ta tsaya tana kallon shi. Ta kasa ce mishi komai. Mujahid ya kalle ta cikin kasaita. "Malama, ki sakar min murfin mota ki kama gabanki. Zan wuce. Duk lokacin da kike buƙata, ai kin san inda nake, sai ki zo ko dan ki taimaki kanki ki tsira da rayuwarki." Bina ta haɗiye yawo mai ɗaci ta shanye dukkan fushinta ta ce, "Ina so ka sanar da ni a ina ka san labarina, sannan waye ya sanar da kai inda nake har ka biyo bayana? Me yasa kake bibiya ta ne? A matsayina na ɗan sanda har sai na sha wuya wajen samun komai naki? Ko kin mance na ce ban barki ba sai na binciko komai naki? Na haka ki ajiye dukkan wata tambayar ki, ki zo mu tafi. In dai kina son ki tseratar da ƴan uwanki." Ta sauke ajiyar zuciya tare da jin haushin tsantsan rainin hankalin da yake nuna mata. Ta ce, "Ka jira ni, ina zuwa." Bata jira amsarsa ba ta gaba zuciyarta cike da ƙuna. Mujahid ya saki murmushi. "Good girl, ina son ki da rashin gardamarki," ya ce a fili yana dukan sitiyarin mota. Gina tana shiga gida ta wuce ɗaki ta haɗo kayanta a trolley guda ɗaya ta fito. Mama ce ta tare ta da tambaya, "Ina zaki kuma haka, me ya faru?" Tambayar mana ita dai, ko kila manemin nata ne ya biyo ta shine za su gudu tare. Cewar kaka tana yi mata rarar wasa. Bina ta kirkiro murmushin dole ta ce, "Kaka kenan, wanda nake zaune a gidansu shine ya zo Gombe, kuma dama mun yi da shi zai zo wani aiki. In ya gama zai ƙaraso mu tafi tare. Dama tuni na bashi address ɗin nan." "Shikenan zaki bar shi a waje ba zaki shigo da shi ba? Ke komai sai kin yi wata 'yan fari ne?" cewar kaka. Sauri yake shi yasa insha Allahu in zan dawo shi zai dawo da ni. Bari na wuce, lokaci yana tafiya. In Baba Ili ya zo a sanar da shi tare da su Ahmad. To Allah ya tsare ya kare ki daga sharrin masu sharri, cewar mama tana matsar kwalla. Kaka ma ta mata da sosai wanda ya sanya ta kwalla taruwa a idanta na kewarsu.
Haka ta fice cikin sauri ta isa motar, ta buɗe mazaunin baya ta sanya jakarta. Sannan ta zawo mazaunin kusa da direba ta buɗe ta shiga. Mujahid ta da mota ya yi ribas ya miƙe hanya. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin Bina ta yi magana ba tare da ta kalle shi ba. Kar ka yi zaton tsoro ne yasa na biyo ka. Kawai dai ina so na ga yaƙin da kake ikirarin ƙarasawa ne. Sannan ina so na san yanda kai ka san inda nake har ka biyo sahuna. Ya aka yi ka san ina Gombe? Wajen saurayinki Safiya na ji cewar kin zo nan. Kuma zancen sanin labarinki, ai na ce miki zan ci gaba da bincike a kanki. Duk a wajen mahaifina na samo komai saboda na yi amfani da CCTV. Na ji duk harƙallar da suka aikata shi da abokansa. A nan ne na ji cewar ƙanin babanki yana nan a Kano. To wajensa na je na samu full address ɗinki, shine na zo nan. Bina ta sauke ajiyar zuciya da gamsuwar bayaninsa. Shi kuwa ya ɓoye mata Safiyan ne domin baya so ta ga rashin kyautawarsa akan bai riƙe mata alƙawari ba. Kuma in zai yi masa adalci shine ya takura shi. Duk da suna takara a soyayya, bai kamata ya yi mishi haka ba domin ya yi mishi halacci. Haka suka iso Kano, bai yi wa kowa magana ba, wanda ya wa junansu magana har sai da suka shiga kan layinsu kafin Bina ta waigo da sauri tana kallon sa. Ya ɗage mata gira yana murmushi ya ce, "Gidanmu zan kai ki ki zauna. Ke dai naki ido, babu ruwanki da duk abin da zai faru. Duk kuma wanda ya miki wulakanci kar ki rama. In na dawo kawai ki faɗa min. Amma na so ka sanar da ni dalilin dawo da ni gidanku." "'Yan mata, me kike yi wa sauri? Ki zuba ido kawai." Ya ce daidai lokacin ya iso ƙofar gidansu ya buga hon, mai gadi ya buɗe masa gate. Ya shiga da sauri. Ya bakin ya buɗe ya fito. Bina duk jarumtarta sai da hantar cikinta ta shiga kaɗawa. Ta kasa fitowa. Sai da ya mata magana kafin ta karanto addu'a tsari sannan ta fito. Ta sunkuyar da kanta kamar munafuka. Mujahid ya murmusa ya ce, "Da kyau, wannan salon naki yayi. Dole dama ki yi fuska kamar ta salaye yanda aikin zai tafi da kyau." Ya ce yana ciro mata jakarta. Ta zagayo za ta amsa ya hana ta, shine ya riƙe ya soma ja har zuwa ƙofar shiga falo. Tana biye da shi a baya tana mamakin ƙarfin halinsa tare da jarumta. Yana shiga da sallama ya samu ba kowa a falon. Ya zauna, ita ma ta zauna a kan kafet. Ya ce ta tayi ta zauna a kan kujera. Ba musu ta miƙe ta zauna, ya shiga danne-danne a waya hankalin shi kwance. Bayan minti 10 da zaman su sai ga anta amarya ta fito daga ɗaki za ta shiga kicin. Tana ganin Mujahid ta washe baki. "Mujahid, ashe ka dawo, shine ba za ka yi magana a kawo maka abinci ba? Wai tun jiya ina ka je ne ban sa ka a ido ba?" "Yar tafiya ce na yi, yanzu na dawo, ga Mubina na dawo miki da ita." Ya magana yana nuna inda take zaune. Da sauri anta amarya ta kai dubanta ga Bina, ta saurin sunkuyar da kai ƙasa tana cewa, "Wace Mubina?" Dan ita ta so mantawa da ita, sannan bata riƙe sunanta ba. Bina ta gaishe ta, ta amsa tana kallon ta da son ganin fuskarta. Mujahid ya ce, "Bintu da ta yi miki aiki kwanaki, da ta ƙaryar suna, har ma ta yi aikin bokaye a can ɗakin. To kin san Abba ya ce na sake ta ta tafi. Ko da na sallame ta shine na ci gaba da bibiyar lamarin ta har na gano cewar marainiya ce, wacce abin da ta kuma a gidan nan na wani sihiri ta karya wanda mahaifinta ya bar mata wasiyar aikata shi. Bata yi zaton wannan karya sihirin zai yi barnar da ta yi a gidan nan ba. Assalamu duk na gamsu da bayaninta da binciken da ne a kanta. Wannan dalilin yasa na dawo da ita ta ci gaba da zama da mu domin ina so na aure ta. Da sauri anta amarya ta ce, "Aure kuma Mujahid? Anya iyayenka za su yarda kuwa?" "Anti, sanin sirrin komai nata yasa zan aure ta, kuma marainiya ce, ya kamata mu haɗu mu taimaka mata. Ni dai ga ta nan, ki mata masauki a ɓangaren ki. Kar ki damu da su Abba, insha Allahu in ya dawo zan gabatar da ita a gun shi." "To shikenan, Allah ya sanya alkhairi ya sa abban naku ya amince." Ya miƙe ya ce, "Amin. Bina, ga anti nan ki zauna a gunta ki mata biyayya banda zama shiru da kuma yawan tunani." Nina ta amsa masa da to tana gyaɗa kai zuciyarta cike da dariyarsa tana maimaita zantukansa a rai. Duk ya cika ta da mamaki akan mugun ƙarfin halinsa. Anta amarya dai kallonsa kawai take amma zuciyarta bata kwanta da zancensa ba. Haka ta ce Bina ta biyo bayanta suka shiga ɓangarenta. Ta nuna mata wani ɗaki ta ce ta shiga ciki ta ajiye kayanta, ta watsa ruwa, za ta aiko mata da abinci.
Mina ta mata godiya, ta shiga zuciyarta falla farin ciki. Dan takula Mujahid ya taro wani babban rikicin da zai yi fito na fito da abbansa, wanda take hango nasararta a ciki. Ta jinjina masa domin ba kowanne ne zai iya aikata hakan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.